الرحيم، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 10 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1440 Hijiriya, wanda ya dace da 18 ga watan 11, shekara ta 2018 a lissafin Turawa. Muna darasi na 21 a cikin karatun wannan littafi mai albarka na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Ad-Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab, wanda muke yi a wannan masallaci na Ihya Sunna da ke sabuwar da ke ƙofar Nasarawa a cikin birnin Kano, Najeriya. Idan za ku iya tunawa, muna fasali ne da yake bayani akan sallar daren Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me aka ruwaito Annabi yana yi da daddare? To mun ɗan fara, lokaci ya ƙure mana. Yau za mu tashi a magana akan asuwaki da yake yi in ya tashi da daddare, da kuma bayani akan adadin raka'o'insa da daddare, yaya yake yi, guda nawa yake yi. Malam ya ce thumma yatasawwaku wa rubbama qara'a ashru al-ayati min akhir surati Ali Imran min qawlihi inna fi khalqis samawati wal ard, thumma yatatahharu thumma yusalli rak'atayn khafifatayn, wa amara bidhalika fi hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu, wa kana yaqumu إذا انتصف الليل أو قبله بقليل أو بعده بقليل، وكان يقطع ورده تارة ويصله تارة، وهو الأكثر، فتقطيعه كما قال ابن عباس إنه بعدما صلى ركعتين انصرف فنام، فعل ذلك ثلاث مرات في ست ركعات، كل ذلك يستاك ويتوضأ ثم أوتر بثلاث. Malam ya ce cikin shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake yi idan ya tashi da daddare, yana tashi yana fara yin aswaki ne, yana goge bakinsa, yana tsaftace bakinsa. Wannan yana nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi ya karantar da mu tsafta da raya sunnar aswaki. Aswaki ba brush ba, itace na aswaki yake sawa a baki ya goge bakinsa, saboda yana ganawa da waɗanda ba kwa ganawa da su. Ya ce fa inni unaji man la tunaji ko tunajun, ni ina ganawa da waɗanda ba kwa ganawa da su. Yana ganawa da mala'iku. Ya tabbata a hadisi, idan mutum ya tashi da daddare yana sallah, yana karatun Alƙur'ani, Allah yana wakilta wani mala'ika ya zo ya saka bakinsa a bakin mai yin sallan yana karatun ƙur'ani. Karatun ƙur'anin da mai sallar yake yi, mala'ikan yana haɗiye karatun, yana haɗiye karatun. Wannan yasa ake so wanda zai tashi ya yi ƙiyamun laili ya tsaftace bakinsa daga yawun bacci. Kuma ya zo a hadisi ingantacce, innal musalli yunaji rabbahu, duk mai sallah yana ganawa da ubangijinsa ne. Yanzu ko gaban wani basarake aka ce za ka je za ku gana, ai sai ka ƙure a daka ai. Ko gaban wani babban mutum aka ce za ku je, ai sai ka yi wanka ka gyara jikinka. To ballantana Allah da za ka gana da shi. In dai har a sallah ana ganawa ne da Allah, ya kamata abin da mutanenmu suke yi, mutum zai zo masallaci Kawai ya ɗauki rigar da ya ga dama ya saka ya zo masallaci. Mutum ya zo masallaci, masallaci bai da alfarmar da za a fesa mai turare. Mutum kaga ya zo masallaci da kayan bacci, rigar da ita birgima da yawon bacci a ɗakinsa, a gadonsa, ita zai zo ya jefo ya taho sallah asubahi. Ko mutum ya taho tinki da shi, daga shi sai babbar riga da gajeren wando, ya taho masallaci sallah asubahi, ko ya dawo daga kasuwa zai zo isha'i. Amma idan zai je ɗaurin aure zai caɓa ado, ya kwalliya, ya ƙura a daka, amma masallaci ne sai taho yadda ya ga dama. An ce mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa. Akram kallah. Kullum muna faɗa muna maimaitawa, yanda ka riƙi Allah ta'ala, ka riƙi addininsa, kai ma haka kake a wajen Allah. Wallahi malam, akwai mutumin da zai zo masallaci daga ganinsa ka san bai mutunta kansa ba, kuma bai mutunta mutanen da yake ibada tare da su ba. Mutum ya zo ya zauna a cikin mutane yana tashi, tashi ba tashi da gaba ba, yana fitar da wata iska ta daban ba ta musamman ba, saboda bai tsaftace jikinsa ba zai zo, kuma bai ɗauka masallaci wuri ne zai gyara jikinsa ba. Khudhu zinatakum inda kulli masjidin, Allah ya ce. Alƙalli mutum ya rufe jikinsa, ka ɗan samu ɗan turaren nan, ka ɗan feffesa a jikinka, za ka shiga cikin mutane. Inda asubahi ne ka goge bakinka, saboda ka yi bacci ka daɗe awanka kaza a kwance, bakinka ya yi nauyi, yana tattare da abubuwan da ka ci na yini duk sun zo. Mutum ya zo ya sujada, hamma ta zo ta kama shi a sallah asubahi, ana yawan yin hamma. Idan ya buga a sahun farko sai ya kai ƙarshen masallaci. Wallahi ya cutar da mutane. Dole ne mu rinƙa gaya wa kanmu gaskiya. Ko kaga kayan da mutum ya saka, wallahi wani bai sha'awa ya zauna kusa da shi ba. Ba daidai ba ne wannan gargajiyar da ake. Mutum ya ninki, ya fito tinki daga shi sai tumbinsa da ɗan gajeren wando, wai ya taho masallaci sallah. Gurin Ubangiji ka zo za ku gana da Allah. To ku yi kwalliya, ku yi tsaftace jikinku, ku zo ku gana da Ubangijinku. Imamu Malik aka ce duk ranar da zai zo ya zauna a majalisi zai karatu, zai yi wanka ya saka turare. Imamu Malik darasi zai zo ba zai wanka ya sa turare. Aka ce me ya ce? Ni da zan koyar da hadisan annabi ba dole ne ya tsafta da kwalliya ba. Yayi aswaki saboda girmama abin da yake koyarwa. Amma mu kwalliyar mu ta kare a ɗaurin aure da taro da biki da waye da sauransu. Amma idan subhanallah in abu ne da ya shafi ibada, to a lokacin kuma ba ma mutunta shi. Allah ya kiyaye mu. To kun ji dai manzon Allah yana tashi da daddare me yake yi? Aswaki. Yana tsaftacewa ya goge bakinsa tas, alaihi salatu wassalam. Bayan wannan manzon Allah yana karanta wasu ayoyi guda 10 a ƙarshen suratu Ali Imran. Yana ɗaga kansa sai ya karanta wato waɗannan ayoyi guda 10: inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Kaji din rabbana rabbana ne. Yana farkawa abin da yake yi kenan bayan alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana, kuma ya asuwaki yana karanta waɗannan ayoyi. Thumma yatatahharu, sannan yayi alwala. Thumma yusalli raka'ataini khafifataini, Sannan manzo Allah yana sallatar rakawoyi guda biyu masu sauƙi, ma'ana baya tsawaitawa a wannan rakawoyi na farko. Wa amara bi dhalika fi hadisi Abi Huraira, haka annabi ya umarni a hadisin Abi Huraira, riwayar Imamu Muslim a salatul musafir, ya ce haka za a yi. Wa kana yaqumu idan tasafa al-lailu. To yanzu an fara mana ba mu labari yaushe annabi yake tashi da daddare. Annabi yana tashi idan dare ya raba tsakiya gida biyu. Wancan satin mun yi magana, mun tambayi yaushe ne ne tsakiyar dare. To ya tabbata a sunna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana tashi idan dare ya raba biyu, aw qablahu bi qalil, ko kuma kafin daren ya raba gida biyu da kaɗan. Kaga kafin a yi rabin dare yakan tashi. Aw ba'dahu bi qalil, ko kuma bayan daren ya raba gida biyu amma da kaɗan sai annabi ya tashi. Kun ga yanzu an gaya mana lokuta uku: ko dai rabin dare, ko kafin rabin dare da kaɗan, ko bayan rabin dare da kaɗan. To bayan wannan, wa kana yaqta'u wirdahu taratan, wani lokacin manzon Allah yana yanke wuridinsa na sallah ɗin, baya yin sallar dare ɗin a cike a lokaci guda, baya yi. Wa huwa wa yasiluhu taratan, wani lokacin kuma annabi yana cika sallar tasa ta dare gaba ɗaya. Wa huwa al-aktsaru, shi yafi, ma'ana baya raba sallar. Za mu yi bayani yadda yake rarraba sallolin. Fa taqti'uhu kama qala Ibn Abbas, yanke sallar daren da annabi yake yi ya rarraba ba wai kai ɗaya ba. Abdullahi dan Abbas ya ruwaito mana ya ce innahu ba'da ma salla rak'atayn saraf. Wani lokacin idan annabi ya raka'a biyu kacal sai ya juya, ya juya ya tafi ina, ya tafi shimfiɗa sai ya je kwanta. An jima ya ɗan yi bacci sai ya daɗa dasowa ya sake yin alwala, ya zo ya ƙara yin raka'a biyu, sai ya daɗa komawa, sai ya daɗa komawa ya yi bacci. Yana cikin yi kuma sai ya daɗa tashi ya zo ya daɗa ƙara wasu raka'o'in guda biyu. Shine malam ya ce fa'ala zalika thalatha marrat, sau uku annabi yake yi, ya kwanta ya yi sallah raka'a biyu, ya koma ya kwanta, ya sake tashi ya yi raka'a biyu, ya koma ya daɗa kwantawa, ya daɗa tashi. Allahu akbar. Ma'ana gaba ɗaya daren shi rayuwarsa akan sallah yake tunani. Allahu akbar. Sau uku yake yi, in ya haka ya yi raka'a shida. Kullu zalika yastaku wa yatawadda'u thumma awtara bi thalathin. Kowane tashi sai yayi aswaki, sai yayi alwala, yayi aswaki, yayi alwala, ya raka'a biyu. In ya gama raka'a biyun nan fa ba na wasa ba ne. Ai ƙwarai da gaske, ai raka'o'i biyun nan da za a ce ma yayi ya gama ya koma ya kwanta, ai ba na wasa ba ne. Raka'o'i ne na gaskiya. Yawwa, ba irin raka'o'in mu ba. Allah ya sauke. Jiya ɗin nan wani yake gaya mu ya ce wallahi malam akwai mai yin sallar farilla, ɗaya daga cikin sallolin farilla na aminti ɗaya. Ƙwarai kuwa. Ce wallahi akwai masu yi aminti ɗaya wallahi. Ka san matsalar mu shine akram kallah, sallan da muke yi galiban muna yin ta ne ta sauke nauyi. An ce na yi sallah, an ɗora min nauyin na yi sallah, bari na yi na sauke nauyi kawai. Ba dai magariba ba ne to an yi, ba dai isha ba ne an yi an gama, ba asubahi ba ne an yi, ni dai na yi. Shi ba abin da ya dame shi in yayi ɗin nan ya bi ta, Allah ya karɓa ko bai karɓa, bai damu da wannan ba. Da haka ma da wahala a cikin sallarsa zai ce Allahumma taqabbal minni. Akwai waɗanda kawai zura ibadar suke ma ba sa ma ce Allah ya karɓa din. Kawai dai an ce ayi bari mu yi kawai, zo mu je sallah, mu je mu buga mu dawo kawai. A je a miƙa musu ita a dawo, ko an karɓa ko ba a karɓa shi ba ruwansa, ba follow up. Kuma wallahi ana follow up. Ko Annabi Ibrahim da ya gina wa Allah ɗaki da shi da ɗansa Ismail, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim.
Wallahi da suka gina wa Allah ɗaki cewa suka yi rabbana taqabbal minna, Allah karɓa mana. Ka duba annabin Allah ya aiki, malam ya ce Allah ya karɓa. Amma ni da kai mu zo mu yi ibada, mu yi sallah, mu yi karatu, ba za mu ɗaga hannu mu ce Allah ya karɓa mana ba. Ana cewa Allah ya karɓa, Allah ya karɓa da yawa in Ramadan an yi sallar Idi an gama, wannan ana faɗa. Amma na filfili da salloli da muke yi, azumin Litinin, Alhamis da sauran ibadun da muke, wallahi sai ga mutum ya gama ibadan ma bai ce Allah ya karɓa masa ba. Kuma wallahi za ka iya yi bai karɓa ba, dan ku akwai tawaya da yawa a ciki. To yanzu a nan kun ga ya raka shida ko? To idan ya tashi kuma summa autara bi thalathin, sai ya zo ya wuturi da ƙwaya uku. Idan ka haɗa raka'a shida da uku nawa ya baka? Tara. To wannan wani sinfi ne kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito shi da Imam Muslim. To amma witrin nasa, wa kana witruhu anwa'a. Hadha, wannan wanda aka faɗa mai tara kenan, a yi shida, biyu a huta, biyu a yi bacci, biyu a yi bacci, biyu a yi bacci, shida, sai a zo a yi ƙwaya uku. Wa minha an yusalli samani raka'atin yusallim ba'da kulli rak'ataini thumma yutiru bi khamsin sardan mutawaliyat la yajlisu illa fi akhirihinna. Wa minha tis'u raka'atin yasrudu minhunna thamaniyan la yajlisu illa fi thamaniyati yajlisu fayadhkuru Allah wa yahmaduhu wa yad'uhu thumma yanhadu ولا يسلم ثم يصلي التاسعة ثم يقعد فيتشهد ويسلم ثم يصلي ركعتين بعد ما يسلم. ومنها أنه يصلي سبعا كالتسع المذكورة ثم يصلي بعدها ركعتين جالسا. ومنها أنه يصلي مثنى مثنى ثم يوتر بثلاث لا يفصل فيهن. فهذا رواه أحمد عن عائشة أنه كان يوتر بثلاث لا فصل فيهن، وفيه نظر. وفي صحيح ابن حبان عن أبي هريرة مرفوعا: لا توتروا بثلاث، أوتروا بخمس أو سبع، ولا تشبهوا بصلاة المغرب. قال الدارقطني: وإسناده كلهم ثقات. قال حرب: سئل أحمد عن الوتر قال: يسلم في الركعتين، وإن لم يسلم رجوت ألا يضره، إلا أن التسليم أثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم. وقال في رواية أبي طالب: أكثر الحديث وأقواه ركعة، فأنا أذهب إليها. ومنها ما رواه النسائي عن حذيفة أنه صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في صلاة رمضان فركع، فقال في ركوعه: سبحان ربي العظيم، مثل ما كان قائما. يا إلهي الحديث. وفيه: فما صلى إلا أربع ركعات حتى جاء بلال يدعوه إلى الغداة، وأوتر أول الليل وأوسطه وآخره، وقام ليلة ليلة بآية يتلوها ويرددها حتى الصباح: إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. Malam yake cewa dangane da wuturin Annabi sallallahu alaihi wasallama, in an ce wuturi a nan ana nufin sallar daren, an gane? Saboda ai ana yin ta wuturi ne. Can an gaya mana yana yin guda nawa? Tara. Ga wani riwaya ɗin, yusalli samani raka'atin, annabi yana yin sallah raka'a takwas. Raka'a nawa? Yusallimu ba'da kulli raka'ataini, duk bayan raka'a biyu zai assalamu alaikum, biyu yayi sallama, biyu yayi sallama, biyu yayi sallama, biyu yayi sallama, biyu sau huɗu takwas. To annabi yana yin qiyamul lailin sa irin wannan, yayi takwas. Thumma yutiru bi khamsin sardan mutawaliyat, sai kuma yayi wuturi da biyar, raka'a biyar sardan, haka zai zubo su a jere, ba zaman tahiya, sallama ɗaya kawai ake yi. An gane sardan mutawaliyat? Abinda ake nufi haka zai zubo su, ya rinka yana tashi, ya rinka yana tashi, baya zaman tahiya.
Sai yayi guda biyar ɗin nan cur. La yajlisu illa fi akhirihinna. Manzo Allah baya zama sai a ƙarshe. Hadisin Imam Muslim a salatu al-musafirin. Yanzu wannan kaga mun samu nau'i na nawa kenan? Nau'i na biyu. 8 ga 5 nawa? 13. Rakoyin da annabi yake kenan. Wa minha tis'u raka'atin yasrudu minhunna thamaniyan. Wani lokacin yana yin raka'a 9, amma akram kallah in ya tashi sai ya zuba 8 bai zaman tahiya ba, sai ya je ƙarshe. 8. Ka taɓa gwadawa? Suna da daɗin yi, amma sai mai lissafi. Ai ƙwarai da gaske kuwa. Wani lokacin za ka yi ta zuba su ka kasa gane a ina kake ma tukunna. 8 yake yi. La yajlisu illa fi thaminati. Yana zama yadhkuru, yajlisu fa yadhkuru Allah wa yahmaduhu wa yad'uhu. Ya ambaci Allah ya gode masa ya addu'a, thumma yanhaddu wa la yusallimu. Kamar dai da aka saba ya tahiya ya ambaci Allah. Idan ya zauna a raka'a ta 8 ɗin nan, kai ka ce sallama zai, sai annabi ya daɗa tashi. Thumma yusalli tasi'a, sannan sai ya sallaci ta taran. Idan ya kawo guda ɗaya mai tsawo, thumma yaq'udu fa yatashahhadu wa yusallimu, sai ya zauna ya yi tahiya ya yi sallama. Ya yi raka'a nawa kenan? 9. Kai ka ce ya gama sallar, amma dai ya yi wuturi. Saboda tsabar son sallah, manzo Allah yana son sallah. Allah ka sa mana son sallah. Allah ka sa mana son sallah. Thumma yusalli rak'ataini ba'da ma yusallimu. Bayan yayi raka'a ta taran nan ya gama, sai ya tashi kuma ya karo wasu rak'o'i guda biyu. Ina masu cewa ba a yin sallah bayan yi wuturi? Yanzu wannan guda nawa kenan? Ban ji ba. 11 ko? To ku riƙe ga wata. Wa minha annahu yusalli sab'an. Wani nau'in sallar dare da annabi yake yakan yi guda 7. Ka tis'il mazkura, kamar wannan guda 9 da aka ambata a jere kenan. Thumma yusalli ba'daha raka'ataini jalisa. Abun mamaki, idan yayi guda 7 ɗin nan, saboda yayi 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 ya gaji, sai ya ƙaro guda 2 a zaune. Nawa kenan? 9. To wani lokacin sallar daren annabi haka yake. Wa minha ga wata, annahu yusalli masna masna, yayi biyu yayi sallama, yayi biyu yayi sallama, shine masna masna. Thumma yutiru bi thalathin, sannan daga ƙarshe sai yayi wutiri da guda 3. La yafsilu fihinna, baya bambancewa ko ya rarrabe tsakanin rakoyin nan guda 3. Wannan riwayar Ahmad ya ruwaito daga Aisha. Fa hadha rawahu Ahmad an Aisha annahu kana yutiru bi thalathin la fasla fihinna. Imam Ahmad ya ruwaito, amma malaman hadisi suka ce wannan riwayar hadisin da'ifi ne. Yace wa fihi nazar, Ibn al-Qayyim ya ce akwai ta cewa ya zo a Sahih Ibn Hibban daga Abu Huraira marfu'an, la tutiru bi thalathin, kada ku yi wuturi da uku kawai, a'a autiru bi khamsin aw sab'in, in za ku yi wuturi ku yi da 5 ko da 7, daga 5 yake farawa ko 7. Kar ku yi kamanceceniya da sallar magarba. Dara Qutni ya ce wannan isnadin ni dai a wajena dukkan mazajen ingantattu ne. Ibn Hibban ya rawaito shi da Dara Qutni da isnadi ingantacce. So nan gurin yadda za mu yi shine, An hana yin sallar wuturi ta yi irin sallar magariba ne. An hana yin wuturi ta yi kama da sallar magariba. Kaga magariba uku ce ita ma, ai biyu a tashi a ƙaro ɗaya. To annabi ya hana wannan sallallahu alaihi wasallam. Amma in ba ta yi sallar magariba ba, to wasu malamai sun ba da fatawar halaccin haka. Dan kuwa illar da ta zo a wannan hadisi na Daraqutni, Allah ya masa rahama, shine dan kar ku kamanta ta da magariba. To ya za a mutum ya wuturi da uku bai kamanta ta da magariba ba, ya yi su a jere ga baki ɗaya, ko ba zaman tahiya sai a ƙarshe. An tambayi Imamu Ahmad, Imamu ahli sunnati wal jama'a, anil wutri, dangane da sallar dare, shine alwutr a nan. Ana ta cewa wuturi ne saboda mara ake yin sallar dare, ba a yin ta wato cikakkiyar namba, ko ai takwas, ko ai shida, ko ai huɗu, ko ai biyu, a'a, ko ai 10, a'a. Dole sai dai ya zama 11 ko 13 ko 9 ko 7 ko 5 misali. Yace yusallimu fi rak'ataini, mutum yayi sallarsa ta qiyamul layli ya rinka yin biyu ya sallama. A wata riwaya ya ce wannan yafi masa hutu gaskiya. In ka tsawaita masu tsawo, za mu zo mu bayanin irin yadda annabi yake sallah da daddare insha Allah in mun gama fasalin, wana irin surorin da yake karantawa ma. Yace wa in lam yusallim, in mutum bai yi sallama ba, inji Imam Ahmad, idan mutum bai yi sallama ba, ma'ana a raka'a biyu din kenan, rajautu alla yadurruhu, ina fatan, ina tsammanin kada kin yin sallama a raka'a biyun ya cutar da shi, ma'ana kamar ya tsawaita kar ya cutu. Illa anna taslima asbatu anin nabi sallallahu alaihi wasallama, sai dai yin sallah ana yin sallama din shi yafi tabbatuwa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Salatul laili masna masna masna. A fi riwayati Abi Talib aksar alhadisi wa aqwahu raka'atun. Mafi yawancin hadisai da mafi ƙarfi sun yi bayani akan ana yin raka'a guda. Fa ana azhabu ilaiha, ma'ana mutum yayi ta yin biyu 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 biyu, falyutir bi wahida, sai mutum ya zo ya wuturi da ƙwaya ɗaya. Imamu Ahmad ya ce ni ina tafiya akan wannan ra'ayin, ai bi ai sallama, ai bi ai sallama, ai bi ai sallama, sannan a zo ai wuturi da ƙwaya ɗaya. Jama'a wannan fa kayan masu aikin dare ne. Yawwa, wanda baya tashi kaga sai ya dan kifa kansa kawai. Wannan kayan maza ne masu aikin dare, sallar dare, yanda annabi yake yi da daddare sallallahu alaihi wasallam. Wa minha, daga cikin sallolin da annabi yake yi, ma rawahu an-nasa'i an Hudhaifa annahu salla ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi salati Ramadan. Nasa'i ya ruwaito kamar da Hudhaifa ya fitar cewa yayi sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Hudhaifa ibn al-Yamani radiyallahu anhu ya ce faraka annabi ya rukuyi, na ji ya faɗa, na tsinto a cikin ruku'insa subhana rabbiyal azim, yana wannan addu'ar. Annabi yana dadewa a tsaye in yana sallah, amma kuma idan ya zo ruku'in shi ma mithla ma kana qa'ima, yanda ka san yana daɗe wanda yake irin yadda yake kwatankwacin yadda yake a tsaye haka yake dadewa a ruku'in. Malam ruku'i ne zaka yi shi ka san kayi ruku'i da gaske, in ka zo miƙewa sai dai ka miƙe a haka, zaka ji gadon bayan ka ya ƙage, an daɗe a sunkuye. Wallahi wannan shine malam zaka yi ƙiyamun laili ka zo asubahi ka ji cewa ka yi ƙiyamun laili, ka bauta wa Allah da gaskiya. Allah ya albarka a cikin duk ayoyin Alƙur'ani, Allah ya sa musu albarka. Amma akwai wanda yake zuwa yana ƙiyamun lailin sai ya ƙare a tsakanin inna haɗe naka da ƙul huwallahu da iza ja'a. Wannan ba sunansa qiyamul laili ba, an ce da qiyamul laili qiyam saboda ana datsewa a tsaye, shi yasa aka ce tsayuwa. Sirrin sallar dare shine dadewa a tsaye. Dan da ka zo kai raka'a 11, 12, sha kaza, Kana karanta inna haɗe naka iza barka, gwanda ka samu raka'o'i guda huɗu lafiyayyu masu tsawo, dan shine ma'anar qiyam ɗin. Ruku'i mai tsawo, sujjada mai tsawo, alabashi kana gamawa ka ji ana asalatu kai wuturi da ƙwaya ɗaya. Ahsan. Wanda bai haddace alƙur'ani ba sai ɗauka ta karantawa. Ashe wani abin da na ga yanzu ana yi wani ɗan ƙarfe haka mai ɗan tsawo, haka ake yin sa mai tsawo inda ake shimfiɗa ƙur'ani, irin ƙaton ƙur'anin nan amma baka gani sosai ƙato, ka ɗan saka yar fitilarka in baka da karatu mai tsawon da zaka iya daɗewa sai ka tsayar da shi, kana yi kana karantawa kana kallo kana juya shafi. Wannan taharrukin ba zai ɓata maka sallah ba insha Allah. Ka daɗe a tsaye, na gaya muku sirrin ƙiyamun laili daɗewa a tsaye. Shi yasa tarawihi tahajjudi sirrin su shine a daɗe a tsaye, shine ribar sallar dare. Ta rana ne ake yin ta shaf shaf haka, amma ta dare da aka ce da ita qiyam qiyam, yani an tasbuta qa'iman, kai ka daɗe. In Allah ya sa da mun zo karantawa za ku ji irin yadda annabi yake daɗewa. Ka gwada wata ran karanta suratul baqara, ka sa agogo, karatu mai kyau da nutsuwa, ka karanta baqara, ka karanta ali Imran, ka karanta nisa'i, ka ga minti nawa za ka samu. To wannan raka'a, o awa ya kai awa? To wannan raka'a ɗaya kenan. Dan waɗannan surorin gaba ɗaya manzo Allah yana share su a tsaye. Yanzu wani watakila a cikin mu suratul baqara kafin ya sauke ta sai ya yi kusan sati bai gama karance ta ba. Shi ko ya karance ta ne ya gama ya ɗora wata. Kuma wallahi bari in gaya muku wani sirri, duk wanda Allah ya bashi damar Qur'ani, duk wanda Allah ya masa arzikin yawan karatun Qur'ani, to karance suratul baqara ba wani abu ba ne a wajensa, saboda ta riga ta yi laushi, ana wasu harkoki ma tuntunin an gama. Sabawa da yawan karantawa shi yakan sa ya zauna a bakinka, karatun bai zai maka nauyi ba. A lokacin kullun taqtaribu ila Allah, kana ƙara kusanci ne zuwa ga Allah Rabbul Izza, Ubangijin wato maɗaukaki. To a nan sirrin yake. Malam ya ce irin yadda ya daɗe a tsaye haka yake rukuyin nan. Alhadith wa fihi, a cikin hadisin akwai fama salla illa arba raka'atin, raka'a huɗu ma kawai samu ya sallata saboda tsawon su. Yayi raka'a hudun nan kawai sai ga Bilal ya zo yana kwankwasa masa ƙofa, asubahi ba ta yi. Ya ilahi, Allahu akbar. Ana ta bugawa cikin dare, ana ta sallah, ana ta sallah. Annabi wallahi bai farga ba, kawai yayi raka'a huɗu kawai sai ga Bilal yana kwankwasa ƙofa cewa jama'a fa sun haɗu a masallaci ana jira. Yayi shauki, ya gamu da Ubangiji, ya shiga wata duniya, ya shiga wata halara. Ko ba ka ba ne? Yana ganawa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Bai farga ba sai aka ji ana cewa asubahi ta yi, za a fito a yi sallah asubahi. Allah karim, Allah karim. Manzo Allah ya bauta wa Allah kuma ya koya wa al'ummarsa ya za a bauta wa Allah. Wallahi ina gaya muku wannan wani abu ne mai daɗi da wallahi tallahi kuɗi ba za su iya ba musu ba. Ka jarraba ka gani. Sallah da daddare, ƙiyamun laili, ka yi abin da Allah ya hore ma, ka tsaya ka karanta Ƙur'ani da daddaren nan. Wannan ni'imar, wannan daɗin na awa 2, awa 3, awa 1, ba ka da kuɗin da za ka iya bayarwa a baka wannan daɗin. Wannan albarka da alherin da Allah yake saukarwa da ma'abucin wannan lokaci, ba ka da kaman shi, ba inda ake samunsa, ba a samu a shago. La ilaha illallah. Ɗanɗano ne da shi wanda baki bai zai iya bayanin ɗanɗanon ba. Komun damuwa da ɓacin rai, za ka fita masallaci cikin haske.
Wallahi sai dai a fuskar ka tana kyalkyali, saboda ka daɗe kana ganawa da Allah. Wa autara awwalal layli wa awsata. Kai, wani lokacin manzo Allah yana yin sallar sannan na wuturi na dare, farkon dare ko tsakiyar dare, wa akhirahu, wani lokacin ƙarshen dare. Daren annabin ko ina yana sarrafa shi, yana yin sallah a ciki. Wani lokacin an tashi a farkon dare ake yi. Yanzu ga riwaya na an ruwaito sayyidina Abubakar idan ya ga ba zai iya tashi da daddare ba, ka san me yake yi? Yana idan da sallar isha in ya je gida sai ya kiyamul lailin sa gaba ɗaya kafin ya kwanta. Aka ce me yasa aka ya ce ina jin tsoron kada in zo ban samu tashi da daddare ba, gwanda na yi tun farkon dare in sauke nauyin da nake jin Allah ya ɗora mu. Shi baya so a ce yau ga wata ranar da bai yi kiyamul laili ba. To annabi yayi a farko, wani lokacin a tsakiyar dare, wani lokacin a ƙarshe, wani lokacin bacci zai ƙi zuwa maka a farkon daren, tashi kai sallarka, ka yi ta karatun Ƙur'ani kana ibada, ka gama wuridinka, wallahi kana gamawa sai ga baccin ya ɗauke ka, kaga ka yi ƙiyamun lailin ka fi awwalin laili. Wani lokacin tsakiyar dare sai ga baccin ya ɗauke ma gaba ɗaya, rikicin duniya ya dame ka, kaza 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 da sauransu, ka ga baccin ya ƙi zuwa, ka gama juye-juyen da duk za ka yi ta yi, sai ka tashi za ka ɗan kama ruwa sai ka ga ƙarfe 1 saura kwata ko ƙarfe 1:30. Yi alwalarka kawai ka kama sallah ka ta bugawa zuwa wajen ƙarfe 3 ɗin nan, sai ka ga baccin ya fara zuwa ma, sai ka koma ka kwanta ka ce a tashe ka asuba. Kaga ka yi fi wasatin layl. Wani lokacin kuma daman galiban ita sallar dare ana barin ta ƙarshen dare ne, a yi ta buga bacci a huta har sai in an kai irin ƙarfe 3, 3:30, 4, 4 da wani abu, to lokacin ake tashi ana fafatawa. Ya danganta ga lokacin asubahi. Kaga asubahi idan tana yi ƙarfe 5, kaga ya kamata a ce mutum 3 ya tashi. Wannan in ya ƙure wa daren kenan 3. Duka dukan an ce ka tashi 3, 4, 5, awa 2 ne kawai kai kana sallar. Ka yi sallar ka a wadace, ka buɗe Ƙur'ani ka karanta wuridinka na ranar a yalwace, ko da yamma ko da rana ta yi ka shiga kwaramniyar kasuwa baka iya tsama kai karatun ƙur'aninka ba, to ka riga ka yi tun da daddarenka. Shine sirrin abin. Ai bacci mutum bai samu ba, a je a yi. Idan aka yi sallar aka dawo asubahi sai a kwanta. Duk da Ibn al-Qayyim ya yi magana akan baccin bayan sallar asubahin nan, ya ce hasara ce ba ƙaramar hasara ba. Yayi ta kawo hujjoji a cikin Madarijus Salikin da cewa ba haramun ba ne, zaka iya, ya danganta ga yadda ka tsara rayuwarka. Wani zaka ga baya yin baccin sai yayi ma walaha, yana zaune yana yan taɓa-taɓansa ayyukansa da abubuwansa, sai rana ta fito yayi nafilfilinsa na fitowar rana, to daga bayan 7 sai ya kama bacci, ba zai tashi ba kuma sai 10 zuwa 11. Wani haka yake. Wani kuma baccin da ya na dare ma ya ishe shi, bai da buƙatar bayan asuba ya koma. Wani ya koma bayan asuba ya ma ciwon kai yake yi, baya iya yi. Kaga zai amfana da lokacinsa, ya karatun Qur'ani, ya lissafi, ya abubuwa, ya shirya yara a makaranta, a'a ya zama da yara a gida a ɗan yi tilawa Qur'ani, ya zama da iyali a yi musu karatu, ya kaza. Mutum da ya san dai me zai yi. Abin da ake nufi yan uwana, mu amfana da lokutan mu kafin lokaci ya ƙure mana. Satuttukan da suka wuce aka ce ɗaya daga cikin yan uwanmu mai zama a nan, yanda kake kallo na haka yake kallo na, ya mutu, ya tafi, ya tafi, kalas, ya tafi. In yayi yayi yayi, in bai yi ba kuma bai yi ba. Kuma ko yayi nadama cewa da ya sani da yayi amfani da lokacin, Allah bai zai dawo da shi ba, an gama. To shine amfanin faɗin irin waɗannan maganganun, mu yi ƙoƙari mu ci riba. Ku duba yadda lokaci yake gudu fa. Kamar satin nan fa da ya wuce muka yi karatu a nan fa, yanzu gashi mun sake dawa. Yanzu nan za mu rufe littafin nan, za mu ce sai wani sati. Wallahi nan da nan za ga satin ya dawo. Wallahi kwanakin mu ake ragewa. Sai mu tambayi kanmu me muka yi a satin da ya wuce na ibada, me muka yi, wani ka tsaya kai tunani me kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya tashi yayi qiyamul laili bi ayatin yatluha, aya ɗaya yana ta karanta wa yuraddidu, yana maimaita ta ta sabaha. Mala haka ita zuba sallar nan har sai asuba. In tu'adhibuhum fa innahum ibaduk, aya cikin suratul ma'ida aya ta 118. Ya Allah, idan ka yi musu azaba bayinka ne su.
Wa in taghfir lahum, ya Allah idan kai musu gafara, fa innaka antal azizul hakim, lalle kai ne al aziz mabuwayi, al hakimu mai hikima, tabaraka wa ta'ala. Malam wannan ayar yayi ta karantawa yana kuka tun farkon dare da ya fara yin sallar nan har sai da asubahi ta yi. Aya ɗaya. Wa kana salatuhu bil laili thalathata anwa'. Sallolin annabi da daddare nau'i nau'i ne guda uku. Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad, kafin mu zo nan, yayi bayani dangane da nau'in sallolin manzo Allah kamar yadda shi wannan bawan Allah ya kawo a nan, Muhammad bin Abdul Wahhab. Shi ma ya kawo abin da Nana Aisha ta faɗa, nau'i na biyu. Yana fara sallarsa da yin raka'o'i guda biyu masu sauƙi, mun karanta tare da ku, sai ya cika wuridinsa raka'a 11. A wannan raka'o'i bibbi yake salatul laili, masna masna, yayi biyu ya sallama, ya biyu ya sallama. Akwai nau'i na uku, yana yin raka'a 18, 13 afwan. Nau'in sallar daren annabi akwai lokacin da yake raka'a 13, mun karanta da ku. Akwai wacce yake raka'a 8, wannan nau'i na huɗu kenan. Shi ma duk raka'a biyu ya sallama sannan ya kawo biyar. Akwai wanda yake raka'a 9, wannan ina muku samari ne na abin da ya gabata. Akwai wanda yake yin guda bakwai sannan sai ya kawo wato ya kawo raka'o'i guda biyu yana zaune bayan yayi ya gaji. Akwai na bakwai yana yin masna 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 masna, da ƙarshe sai ya zo ya yi wuturi da ƙwaya uku. Akwai nau'i na takwas, Imamun Nasa'i ya ruwaito daga Hudhaifa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan a Ramadan kenan, wanda ya gaya mana yana subhana rabbiyal azim, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama in yayi wannan yana tsayawa a daɗe, yayi raka'a huɗu. A wannan riwaya aka ce ana nan ana nan sai ga Bilal ya zo ya mai sallama ya ce bismillah asubahi ta yi. Riwayar Imam Nasa'i ne. Kuma ya gaya mana yayi wuturi a farkon dare, tsakiyar dare, ƙarshen dare. Duka wannan bayanan in aka koma cikin Fathul Bari yayi bayanin nau'in wuturai sallolin daren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ƙarin bayani da hadisai da yawa da ya ta kawowa. To yanzu a nan an dunkule mana sallar daren gaba ɗayan ta kashi uku ne. Sallar daren annabi gaba ɗayan ta kashi uku ne. Wannan zaki yayi yawa, ka sa ruwa a ciki. Kashi uku ne. Yace ahaduha wa huwa aktharuha, na ɗaya wanda shi yafi yawa, salatuhu qa'iman, galiban annabi a tsaye yake sallah sallallahu alaihi wasallam galiban. Wallahi malam ina karanta hadisan nan sai in ji ina ma da na ga annabin nan, wallahi ina ma da na yi rayuwa da annabin nan, sai in ji ina son annabi, ina ƙaunarsa sallallahu alaihi wasallama. Amma Allah ya raba mu da shi a lokaci da zamani. Allah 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 ka sa ƙaunar da muke wa manzon Allah ka haɗa mu da shi. Allah ka azurta mu da koyi da shi ko yaya duk rauni. Galiban annabi a tsaye yake sallolinsa na dare. Shi yasa aka ce mai qiyamul laili. Na biyu, annahu kana yusalli qa'ida. An ruwaito manzo Allah yana yin sallah a zaune sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Ba a samu kunci a cikin addinin ku ba, ku sauƙaƙa wa kanku. Akwai lokacin da tsayuwar ba zai yiwu ba. Duk da ba a so a rinka wuce gona da iri akan sallar a zaune din kuma, dan akwai masu yin farilla ma yanzu a wasu masallatai a wasu ƙasashe da wasu wurare sai ga duk an saka kujeru. Mutum zai ga ƙato da shi lafiyayye kawai an zo sai zauna shi a zaune zai sallah. Wani bawan Allah ya ce ya ga wani tsoho sana'arsa guje-guje yake yi, ɗan kamashin mota ne. War ya ce kaza kaza wuri kaza wuri kaza ne, guje-guje fa yake yi. Amma ana kiran sallah da aka zo masallaci sai ya ɗauki kujera sai ya zauna, yana sahun gaba ya zauna, shi a zaune zai yi sallah. Kaga wannan ai akwai shedanci a ciki. Ya gama guje-gujensa amma da yake sallah ne a zaune zai yi ta. Akwai mutanen da hatta matasa ne zaga a masallaci sai ga suna sallah a zaune. Duk da mu gaskiya mu a ƙasanmu nan babu wannan sosai, amma in ka je ƙasashen Larabawa nan duk yawanci haka ne. Galiban masallatan su bai zai yi ba ma ka masallaci a face akwai kujeru. Wasu a sahun gaba ake kujeru na zama, Wasu a sahun baya za a jera, ina irin fararen kujerun nan, sai a jera guda 40. Duk wani tsoho gajiyayye in ya zo ba zai iya sallah a tsaye ba, sai ya je ya zauna a can. Allahu akbar, yana riƙe yana jira a yi ruku'i. Suna nan da yawa. To annabi yana yin sallar nafila a zaune in larura ta kama, buƙata ya kama, ko kuma ra'ayi yakan yi. As-salis, na uku, annahu kana yaqra'u qa'ida. Akwai sallar da kuma karatun a zaune yake yi. Fa idza baqiya yasirun min qira'atihi, idan karatun ya zama saura kaɗan, to qama faraka qa'iman, sai ya tashi ya miƙe yayi ruku'i yana tsaye, ma'ana sai ya ƙarasa karatun. In karatun mai tsawo ne, zai karanta izu kaza, kaga wani ɗan bonus ne yanzu ana aka baka, sai ka zauna ka tayi karatun, kana sallah ne amma a zaune, ka tayin karatun a zaune, kai tayi. In ya zama saura kaɗan inda za ka yi ruku'i, sai ka tashi ka ƙarasa sauran a tsaye, sannan sai ka yi ruku'i a tsaye. Annabi yana yin haka, alayhi salatu wassalam. وثبت عنه أنه كان يصلي ركعتين بعد الوتر جالسا تارة وتارة يقرأ فيهما جالسا، فإذا أراد أن يركع قام فركع. Akwai riwaya ta Imamu Muslim da ya ruwaito, manzo Allah yana yin sallah raka'a guda biyu bayan wuturi. Bayan wuturi yana yin raka'a guda biyu amma a zaune, mun karanta a baya. Wani lokacin yana karatu a zaune, fa idza arada an yarka'a, idan ya so zai yi ruku'i sai ya miƙe, yana fa zaune din, in ya zo ya kusa ya ruku'i sai ya miƙe, sai ya miƙe, sai ya ruku'in sa a tsaye. Wannan yana nuna mana halaccin yin nafila bayan wuturi. Ko da mutum ya rufe sallarsa ta dare, zai iya yin nafila raka'a biyu ya ƙara ko sama da haka bayan ya yi wuturi. Sannan yana nuna mana halaccin yin sallar nafila a zaune, kuma mutum ya rabinta a zaune, ƙarshenta kuma ko fiye da rabi, ƙarshenta ya ƙarasa a tsaye, ya halatta. To amma malam ya ce wa qad ashkala hadha ala kathir wa dhannuhu mu'aridan liqawlihi ij'alu akhir salatikum bil-layli witra. Qala Ahmad: la af'aluhu wa la amna'u man fa'alahu, wa ankarahu Malik. والصواب أن الوتر عبادة مستقلة، فتجري الركعتان بعده مجرى سنة المغرب من المغرب، فهما تكميل للوتر. Wannan ya ɗan rikitar da wasu da yawa daga cikin mutane ko malamai, sai suka zaci cewa wannan maganar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin raka'a biyu yayi wuturi ya ci karo da maganar da ya faɗa mana a hadisi riwayar Imam Bukhari da Muslim cewa ku sanya sallar ku ta ƙarshe a dare ta zama wuturi, last sallah da za ku ya zama wuturi mara. To mutumin da ya yi wuturi ya gama kenan, wannan wasu suna fahimtar in ka yi wuturi ba za ka ƙara wata nafila ba, tunda shine akhira salatikum bil laili. Imam Ahmad ya ce ni dai la af'aluhu, ni bayan na yi wuturi ba zan ƙara wata nafila ba, in ji Imamu Ahmad, Imamu ahli sunnati wal jama'a. Amma wala amna'u man fa'alahu, ba zan hana kuma wanda ya ce zai yi ba. Kenan akwai fusha, akwai dama, idan ka gama wutarin ko dai ka ƙara raka'a biyu ko kuma ka ƙi ƙarawa ko sama da haka. Shi kan Imamu Malik ma da ya zo inkari ya yi, shi yasa 'yan Malikiya ba sa bari in an yi wuturi a ƙaro wata nafila bayan wuturi, suke cewa an rufe, saboda Annabi ya ce ij'alu akhira salatikum bil laili witra, ku sanya sallar ku ta ƙarshe da daddare ta zama wuturi. To Imam Ahmad dai shi ya raba kafa, ya ce ko mutum yayi ko kar yayi, shi dai ba zai yi ba. Amma wanda kuma ya ga zai yi, tun daga shi an rawaito Annabi yana yi, ba zai hana ba. La'alla shi Imam Malik ko hadisin bai zo masa ba ko bai inganta ba a wajensa. To yanzu ya za a yi? Yace was-sawabu anna al-witra ibada mustaqilla. Zance na daidai, wuturi ɗin nan da ake faɗa, wuturi wuturi ɗin nan ibada ce mai zaman kanta. Fatajri ar-raka'atani ba'dahu, raka'o'i guda biyu ɗin nan da za a yi bayan an yi wuturi za su kasance majra sunnatil maghribi min al-maghrib, za su tafi ne akan layin raka'o'i guda biyu ɗin nan da ake yi bayan sallar magariba in an yi ta. Yanzu magariba ba an ce ita ce marfin sallar rana ba? Amma kuma idan mutum ya gama magariba ba ya yi raka'a uku ba? In ya gama magariba ba yana daɗa ƙaro guda biyu ba? Wannan guda biyun ba sunnatul magharibi ba ne?
To sai suka fassara suka ce wannan nafilfili da zaka daɗa ƙarawa na bayan kayi wuturi, su ma kamar wasu sunnoni ne da ake yi don daɗa ƙarfafan wuturi ko suna tare da wuturi. Shikenan a wuce zancen kawai. Fahuma takmilun lil wutri, kamar wannan rakoyin da zaka yi bayan wuturi wai cika ta wuturi ne. Haka suka warware matsalar, Allah musu rahama. ولم يحفظ عنه صلى الله عليه وسلم أنه قنت في الوتر إلا في حديث رواه ابن ماجه. قال أحمد: ليس يروى فيه عن النبي صلى الله عليه وسلم شيء، ولكن كان عمر يقنت من السنة إلى السنة. Ba a ruwaito ba. Yanzu ya shiga magana kunuti. Ai an san alqunut ko? To yanzu mu shiga magana alqunut. Shin an ruwaito annabi yana yin alqunut a cikin wuturi? Imam Ibn Qayyim yake cewa ba a haddato cewa annabi yayi alqunuti a cikin wuturi ba, sai dai akwai riwaya ta Ibn Majah a iqamatus sala, hadisin Ubay bin Ka'ab. Albani ya ce hadisi ne sahihi ingantacce, Allah ya masa rahama. Lalle an ruwaito annabi yayi. Imam Ahmad ya ce laysa yurwa fihi an nabi shay, ba a ruwaito wani abu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da yin kunuti a wuturi. To amma an samu riwaya Umar yana yin wuturi daga shekara zuwa shekara, ma'ana kunuti a wuturi daga lokaci zuwa lokaci. So amma dai zance mafi inganci ya halatta a yi alkunut a cikin wuturi ɗin, kamar yadda wasu riwayoyi ɗin suka tabbata, malamai suka kawo, Albani ya kawo su a cikin sifat salat nabi sallallahu alaihi wasallam. وروى أهل السنن حديث الحسن بن علي، وقال الترمذي: حديث حسن لا نعرفه إلا من هذا الوجه من حديث أبي الحوراء السعدي، انتهى. Akwai hadisin da ahlus sunani suka ruwaito a hadisin Alhassan dan Ali. Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan, ba mu san shi ba sai ta wannan hanya, ta hanyar hadisin Abil Haura As-Sa'di. Yace intaha, zancen da ya kare nan da yana so ya nuna mana abin da ya ruwaito, abin da ya halatto ya zo masa kenan. Wal qunutu fil witri mahfuzun an Umar wa Abi Sa'id aw Ubay wa Ibn Mas'ud. To sai kuma da ƙarshe ya ce to magana yin kunuti a wutri, yin alqunut a wutri, an haddato Umar yana yi, an haddato Ubay bin Ka'ab yana yi, an haddato Abdullahi bin Mas'ud yana yi. Ya zama fakana shar'an, ya zama shari'a ne kenan ko. Wa kana Abu Dawud wa zakara Abu Dawud wan Nasa'i min hadith Ubay bin Ka'ab anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u fil witri. To yanzu kuma ya zo yana mana magana me ake karantawa idan an zo yin wutri. To akwai riwayar Abu Dawuda da Nasa'i, riwayar Ubay dan Ka'ab, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karantawa in zai wutri yana yin sabbi isma rabbikal a'la raka uku kenan, qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu ahad. Waɗannan su ne sanannu wanda muka saba muna yi ko. Fa idza sallama, ku ji wani, to ku ji wata sunnar mai ƙarfi da aka kaurace mata ba a yin ta. Idan annabi ya sallama daga wuturin nan, ba ana cewa shafa'i da wuturi ba, ko a farkon dare ko a ƙarshen dare, annabi idan ya gama yana cewa subhanal malikil quddus, tsarki ya tabbata ga sarki mai mulki abin tsarkakewa. Subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus sau uku. Kuma abin mamaki da ƙarfi yake yi in ya gama wuturi, da ƙarfi yake yi. Ya muddu sautahu fi thalithati, afwan, na ukun yana ɗaga sautinsa, wa yarfa'u, da ƙarfi na ukun yake yi. In yayi hankali hankali sai kuma yayi uku, na ukun ne sai yayi shi da ƙarfi. Ka taɓa yi? Hadisin Abu Dawud ne da Imam Nasa'i a qiyamul laili, kuma Albani Allah ya masa rahama ya ce hadisi ne ingantacce. To insha Allah ta'ala idan sati mai zuwa ya zo za mu yi ɗauraya tun daga abin da muka faro a farko, za mu ɗan ƙarisa wannan sai mu ɗaurayo abin da muka baro a baya, wasu maganganu masu muhimmanci da ba mu faɗe su ba. Za mu tashi akan wa kana yurattilu surata hatta takuna atwala min atwala minha. Manzo Allah yana karanta sura, yana karanta ta, yana yi a hankali a hankali. Gajeriyar sura ne amma wallahi sai kaga tafi wanda tafi ta tsawo tsawo a sallarsa ta dare, saboda tsabar khushu'i da kuma yana yin karatun yana tuna me yake faɗa sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu ikon koyi da shi.
Abinda muka faɗa ne Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓin harshe Allah ya mana afuwa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.